Ɗan Miloniya, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. A ranar saboda zumuɗi Mami ta so bin sa ta koma. Ya ce a'a, sai satin sama zai turo direba ya zo ya ɗauke ta. Ba ta so hakan ba, amma zuciyarta mamaye take da farin ciki. Satin nan jinsa take kamar shekara, ko baccin kirki ba ta yi. Sai dai tunanin Daddy da mafarkin komawa gidansa. Lalle da kitso mai kyau ta ci aka tsara mata, ta sha sabon ɗinki, ta yi kwalliya. Sosai Baba Ibrahim ya sake mata, sannan da ƙawayen biyu su raka ta. Halima da Hajiya Maryama sai ya suke ta har suka je gidan, zama suka yi, sai Daddy ya shigo sannan suka tafi. Suna fita Mami ta fito daga kan gado tana durƙusawa gaban Daddy da ke tsaye tare da riƙe ƙafafuwansa. Hawaye na zuba a idonta ta soma magana. Alhaji, don girman Allah ka yafe min abin da na yi maka. Na san ka yi haƙuri da halina. Ina roƙonka kada ka gajiya, na yi kuskure, amma yanzu zan gyara, ka yafe ni. Daddy bai yi magana ba sai kallonta da yake. Ganin irin kallon da yake mata kuma bai tanka ba. Ta ci gaba, domin tana son goge laifinta. Alhaji, ka bani dama a karo na ƙarshe. Ni kuma na yi maka alƙawari zan gyara abubuwan da na ɓata maka. Fushinka a kaina barazana ce ga rayuwata. Ka yarda da ni. Wallahi ina son ka kuma ina son ahalinka. Na tuba, ka yi haƙuri don Allah. Ta ƙarasa maganar tana fashewa da kuka. Ganin har lokacin kallon ta yake, bai yarda abin ta ce masa ba. Allah sarki, zuciyar musulunci. Ɗago Daddy ya yi daga durƙushen da take, saboda kada ƙafafun su yi ciwo. Yana miƙar da ita tsaye ya goge mata hawaye. Muryarsa a ya ce, "Shikenan Aisha, ya wuce. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Washe gari da safe, suna zaune a falo. Afiya ta fito da saurinta suna gaisawa ta hanyar fita. Mami da ta bi ta da kallon yaushe rabo ta ce, "Wai Afiya, baki gani ba ne, ina zuwa haka? Maimakon ki zauna mu wuni?" Ɗan juyowa Afiya ce tana cewa, "Am Mami, ki yi haƙuri sai na dawo, sauri nake, domin mun fara jarabawa." "Ok, shikenan to, sai kin dawo. Allah ya bada sa'a." "Amin," Afiya ta ce tana fita. Al'amin da ke kusa da Sadiq cikin tsokana ya ce, "Ni kuwa Daddy, ya batun antin nawa? Na ji shiru har yanzu." Cikin mamaki Daddy ya ce, "Wace irin anti kuma kake nufi?" Kamar gaske, Al'amin ya gyara zama yana cewa, "Daddy, anti na mana. Dama gurinta za ka je ran nan, amma baka ce na zo ne maka rakiya ba." Da sabon mamaki Daddy ke kallon shi, amma ganin yana kallon Mami ya sa ya fahimci tsokanar Mamin yake. Ɗan murmushi Daddy yayi yana mazewa kamar gaske ya ce, "Ayya, sorry sorry. Aminin lahi. Antinka tana lafiya. Ko jiya da muka yi waya da ita, ta ce na gaishe mata da autanta." Baki Sadiq ya buɗe yana kallon su. Al'amin ya ci gaba, "Daddy, yaushe ne auren? Fatan an kusa, domin ni ne zan mana anko. Mami, wane kalar atamfa ko lace kike so?" Mami da ke kallon Al'amin jin shi ne mai maganar a ƙara mata kishiya. Duk da ta san laifinta ne, ita ce ta yi sake. Ji ta hawaye za su zubo mata, da sauri ta mayar da su tana miƙewa ta bar falon. Daddy da har lokacin yake murmushi ya ce, "Wato Al'amin, ashe kai ma ƙafar baya ne. Gashi ka sa maminka kishinta ya motsa za ta yi kuka." "To ai Daddy, dama na san haka za ta faru. Kishin nata nake son gani. Dama manya ma suna kishi akan tsohon mijinsu." Rufe baki yayi yana kallon Daddy ya ce, "Sorry Daddy, ina nufin soyayyar tsohuwar zuma ta fi." Kai Daddy ya girgiza yana miƙewa zai fita ya ce, "Allah ya shirya min kai autana. Na biye maka, ka sa min matata kuka." Daddy na fita Sadiq kamar ana tsinkaren shi ya ce, "Kai, dama Daddy aure zai yi ban sani ba. Ina ya samu lady?" Dariya ce ta kama Al'amin ya ce, "Wato, kai ma ka yi zaton da gaske ne. Ba wata lady da zai aura, kawai shiri na ne Mami nake tsokana." Sadiq ya ce, "Ko da na ji, ni dai na yi mamaki. Yanzu dai mu je ka min rakiya yau tunda kana hutu." Miƙewa ya yi suka fita. Da daddare lokacin da Daddy ya dawo, ganin Afiya a falo ya tambaye ta, "Daughter, ina maminki?"
Ɗagowa Hafiya ta tana cewa, "Sannu da zuwa, Daddy." Mami tana part ɗinta, ba ta jin daɗi, zazzaɓi ke damunta. Ok, bari mu ga. Wucewa ya yi zuwa part ɗinta, kwance ya same ta lulluɓe da bargo. Yaye mata rufin yayi yana kunna hasken ɗakin ya ce, "Aisha." Buɗe ido Mami ta yi, ganin Daddy tsaye ya sa ta tashi zaune tana jingina bayanta da fuskar gadon. Cikin alamar tambaya Daddy ya ce, "Ba ki da lafiya?" Muryar Mami na rawa, cike da damuwa da tsananin kishi ta ce, "Alhaji, da gaske ne abin da kunnuwana suka ji ɗazu da safe, aure za ka ƙara?" Kallonta Daddy ke yi. Haba, ya san zafin kishin Mami a kansa tun kafin ya aure ta. Mami da zuciyarta ta yi mata nauyi ta ce, "Alhaji, ka ban lokaci na gyara kuskurena. Idan ka yi aure a wannan halin da muke ciki, komai cakuɗe min zai yi. Don Allah kar ka min kishiya." Aisha, wai waye ya faɗa miki aure zan ƙaro? Al'amin tsokanar ki kawai yake, amma ni ba ni da ra'ayin zama da mata biyu. Kar ki damu, komai ya wuce. Sauke ajiyar zuciya Mami tai tana cewa, "Amma sai na ci ƙaniyar Al'amin, wato kakarsa ya mayar da ni? A'a, kar ki taɓa min autana, babu ruwanki da shi. Idan ba haka ba, mu hau sama mu faɗo." Dariya Mami tai tana cewa, "Shikenan, tunda abin son kai ne." Ɗan shiru tai kamar mai tunani. Zuwa can ta ce, "Alhaji, gobe zan je garinku." Da mamaki sosai a fuskarsa ya ce, "Wai kina nufin ƙauye na?" "Eh, ina son na gyara mu'amalata da kowa. Sannan yarinyar nan Fatima, na ɗau haƙƙinta, zan ba ta haƙuri, kuma na taho da ita ta dawo ɗakin mijinta ta haihu." "Da kyau, Aisha, kin kyauta, kuma na ji daɗi. Na gode, idan kin je da kwana 2 za mu biyo bayanki." Kai Mami ta jinjina ta ce, "Ina son atamfofi da kayan abinci na tafi da su." "Ok, yayi, zan sa a kawo miki komai da kike buƙata." Washe gari, haka Mami ta yi sammako kamar ƙasar za ta bari. Don zumuɗi, ba Daddy ba, hatta su Afiya mamaki ne ya kama su. Lokacin da Mami ta je, Fati ta fara nema, amma ba ta gidan, ta je wuni gidan kakanninta na uwa. Da ta dawo, Salamatu ta sanar da ita Mami na neman ta. Mamaki ne ya kama ta, amma ta yi burus ba ta je ba, domin babu abin da za ta yi mata ko ta ce mata. Kwanan Mami 2 tana bin Fati ta zo za su yi magana. Amma har su Daddy suka zo garin, Fati ba ta yarda sun haɗu ba. Gidan Hajiya ma ta koma da zama gaba ɗaya saboda ba ta son ganin Mami. Da kuka Mami ta faɗa wa Daddy, Fati ta ƙi sauraron ta. Ta ƙi sauraron ta. Kwantar mata da hankali yayi ta hanyar cewa za ta haƙura sai ta huce. Su Sadiq na gidan Hajiya, sai jikin magariba Al'amin da Fati suka fito. Sai dai shi ma ta ƙi warwarewa ta yi masa magana. Wai tunda ta zo gida bai biyo bayanta ba. Ta ɗan yi tafiya mai nisa, ta waiga ta gano shi a can baya saitin dabar samarin anguwarsu. Ya duƙa da ƙafafuwansa, gwiwoyinsa a ƙasa. Komawa tai tana cewa, "Ka taso mana, mutane fa suna kallon mu." Komawa kalar tausayi yayi yana miƙo mata hannu ya ce, "Ba zan tashi ba, sai kin ɗago ni da kanki." Zaro ido tai tana kallon yadda mutane suka zuro musu ido ta ce, "Ni dai ka tashi ko na tafi." "Allah Zara, ba zan tashi ba, sai dai ki ɗaga ni." Ganin an kira sallah, idan ta biye shi za su ɓata lokaci, ya sa dole ta miƙa masa hannu. Riƙewa yayi yana murmushi ya miƙe tsaye yana manna mata kiss ya ce, "I love you, my wife." Kunya ce ta kama ta, tana ƙoƙarin zamewa daga jikinsa, ya ƙi sakinta. Rirriƙe mata hannu ya fara tafiya da ita. Dole ta bi shi har cikin gidansu. Bai sake ta ba sai da ya ji muryar ummanta. Bayan sallar isha, Daddy ya yi kiran Fati da su Salamatu. Ya musu bayanin komai ya kuma ba su haƙuri. Mami hau da kukanta, ta riƙe hannun Fati tana ba ta haƙuri da mata magiya. Abin da bata taɓa yi ba. Saboda Daddy da kuma Al'amin ya sa tilas Fati ta yi haƙuri ta yafe mata.
Jin Dadi ya ce idan za su tafi, tare da Fati za su wuce, ta koma ɗakin mijinta. Miƙewa Fati ta tana kuka ta fita. Haɗuwa suka yi da Al'amin, ganin tana kuka ya sa ya riƙe ta yana yin ɓangaren Muntari babansu da ita. Har ɗaki yana goge mata hawayen ya ce, "Me ke damunki?" Kai ta girgiza tana cewa babu komai. "Amma kike kuka? Faɗa min damuwarki." Ganin ya zauna ya sa ta ce, "Ka zauna a kan gadon babanmu?" Gira ya ɗage, "Eh madam, to menene a ciki? Amma dai gadon surukinka ne." "To Zara, surukin nawa ba ubana ba ne? Duk da haka." "Oh, ya yi to, zo mu kwanta bacci nake ji." Zaro ido ta yi. "A nan ɗin? Gaskiya a'a, ba zan kwana a nan ba." Juyawa ta yi za ta fita, ya ɗauke ta yana ɗora ta a kan gadon ya ce, "Wannan daga baya kenan, kwana kam sai kin yi." Za ta yi magana ya rufe mata baki da nasa, yana ba ta kiss mai ɗumi, wanda ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Washegari, tun kafin asuba ta yi ya tashe ta, suka shirya, ana yin sallah suka wuce Abuja. Da safe kowa yana zuba idon ya ga ta inda za su ɓullo, amma shiru. Sadiq da ya shigo, jin ana cewa ko suna gidan Hajiya, ya ce ai yanzu kan Al'amin yana Abuja, domin gida suka tafi shi da Zara matarsa, domin motarsa ba ta nan. Mamaki ne ya kama kowa ganin ba su yi sallama ba. Kwana 2 da tafiyarsu, Dadi ma suka bi bayansu. A ranar da suka koma, suka tarar Fati na asibiti. Duka asibitin suka je. A lokacin Fati har ta haihu, an sami baby boy. Farin ciki kamar ba su taɓa jika ba, sai a kansa. Mami har mamaki ta ba wa kowa ganin yadda take rawar jiki. Da aka sallame ta, gida Mami ta wuce da ita domin ta ba ta kulawa. Afiya kam tana tare da bebin. Kulawa sosai Mami take ba ta. Kuma kusan kullum sai ta nemi yafiyarta bisa abin da ta yi mata. Ta yi ƙasa da kai ta ba ta haƙuri. Fati kuma tana nuna mata cewa babu komai ya wuce. Ita mahaifiya ce a gare ta. Ranar suna, Baby ya ci suna Labib, sunan abokin Al'amin, wanda suka yi makaranta tare. Zainab na shigowa gidan, da yake tun da ya sake ta ba ta gari, tana zuwa ta rungume Mami tana kuka. Cikin mamaki Mami ta ce, "Ke lafiya? Kukan me kike yi?" Zainab ba ta iya dakatar da kukan da take ba, ta riƙe hannun Mami tana cewa, "Mami, da gaske ne abin da nake ji? Wannan 'yar ƙauyen ce ta haihu tare da Al'amin?" To masu sauraro, bari mu dakata a.